Da an ce Thailand, shinkafar su ce take fara zo maka a rai, amma kuma yaya sauran nau'ikan abincin su yake? Assalamu alaikum jama'a, suna na Aisha Mai Kano. Ku zo mu je mu gani. Lemo. Ga kayan kori kuma. Ga nan biredin mimi. A je ga ita. Kun san ƙasar Thailand Allah ya albarkace su da yawan ruwa. Saboda haka suna da abincin ruwa sosai. Shi yasa nake so in ji yaya ɗanɗanon abincin ruwan nasu. Oh, wow! Ji. An yaɓa ma shinkafa ta kaloli. Kai, amma dai ta yi kyau a ido. Ga pink nan, ga blue, ga fara. Yawwa. Ga kifi nan. Kai, amma dai yayi kyau yadda aka tsara shi. Kun ga har da tutar ƙasar su. Mutanen nan fa ji suke da ƙasar su wallahi. Amma dai yadda aka tsara shi yayi kyau sosai. Ɗan lemun tsami a sama. Ga kwakwa ta cike da ruwanta kuwa. Ƙasar Thailand Allah ya azurta su da kwakwa, saboda haka shan ruwan kwakwa ɗabi'ar su ce ta yau da kullum. Kun dai san yadda ruwan kwakwa yake, bare da ɗan sanyi-sanyin nan, kai. Ruwan kwakwa duniya ne. Gaskiya wannan kifin ya yi daɗi sosai da sosai. Gasasshen kifi ne, amma kafin a gasa shi sai da aka ɗan shafa mashi fulawa. Shi yasa sai waje ya ɗan yi ƙabas-ƙabas na fulawa. Sai aka kuma soya shi. Aka zo kuma aka sa wannan kayan miyan, albasa ne, tattasai. Kuma ɗanɗanon yajin ya fito kaɗan, bai yi ƙarfi ba. Ya yi daɗi sosai gaskiya. Ga ƙanshin shi yana fitowa mai daɗi. Bayan an kammala cin abinci kuma sai dessert. Wannan shine dessert ɗin 'yan Thailand. Wannan yogurt ne. To ni akan me ma zan zuba shi? Bari dai in fara ɗanɗana shinkafar in gani. Sticky rice ne, saboda haka tana danƙo sosai da sosai. Sannan kuma tana da ɗanɗanon zaƙi. Bari in ɗanɗana wannan 'ya'yan in ji, don na min kama da 'ya'yan ruma. Wannan ba ruman ba ne. Ina jin wannan shine ake dipping a cikin ruwan yogurt. Wannan mangwaro ne na saka a cikin wannan ruwan yogurt. Za ka ji shi kaman wannan yogurt fruit ɗin da ake yi, ana yin shi ana sayarwa. To kawai ɗanɗanon da zai baka kenan idan ka haɗa. Wacce ƙasa kuke so ku je domin abincinsu? Ku rubuta mu a comment.